Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Faɗakarwar mu ta yau ne akan abubuwa da suke ta faruwa, mutane suna neman kuɗi ta kowace hanya. Kawai mutum babban burinsa ya ga yayi kuɗi. Wannan wani irin rayuwa ne? Ka manta da mutuwa gaba ɗaya, mutuwa ba ma a tunaninta. Alhalin yau ko gobe za ka iya rasuwa. Kuma abin da ka shuka shi za ka je ka girba. Abin da yake ɓata mutane rai shine kuɗi kawai, kowa kuɗi. In ba ka da kuɗi kai banza ne. Wannan wani irin rayuwa ne? Ina tausaya wa mutane. Ina tausaya ma kanmu halin da muka sa kanmu na cikin kai lallai sai ka zama wane. Wannan abin da ka dasa a zuciyarka shi zai sa ka je ka aikata wani abu da bai dace ba. Ka manta da mutuwa, kawai kai duniya kake nema, kuɗi, kuɗi, kuɗi. Dan Allah me za ka yi da kuɗin nan? Yau a sama a ce ka samu kuɗin, gobe ka mutu. Ta wace hanya ka same su? In ka je aka tambaye ka, me za ka gaya wa Ubangijinka? Gaskiya muna da matsala sosai al'ummar musulmi. Ya kamata mu tsaya mu koma mu riƙe Allah, mu riƙe addininmu. Ba a hana ka neman duniya ba, amma ka san yadda za ka neme ta. Komai abin nan a bayyane yake. Manzonmu, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya zo mana da komai. Ba abin da bai rage ba na rayuwar duniya wanda bai zo mana da shi ba. Sahabbansa sun rawaito mana hadisansa. Abu ɗaya ne ya rage mana, kawai ka tsaya ka bi. Mu da muke ilimi ma a cikin sauƙi, yanzu ka duba lokacin da sahabbai suke, mutum tafiya za ka yi ta wurin kilomita 100 nawa saboda hadisi guda ɗaya. Amma kai yanzu kana kwance a gida kawai za ka ɗau waya ka daddanna, za a baka duk abin da kake nema. Gashi nan ana ta program a rediyo ne, a waya ne, kana ɗauka kawai za ka ji. Amma ka gagara ka saurara saboda kana neman duniya. Allah ya sa mu dace.